Assalamu alaikum. Za ku kalli shiri na musamman akan watan Zulhajji da fa'idojin azumin watan da kuma layya daga bakin Malam Umar Hashim Kwanar Mai Shayi, wanda ni Suleiman M Kira na kawo muku daga Kaduna, Najeriya.
Sunana Malam Umar Hashim Ungo Sunusi, Kwanar Mai Shayi a cikin garin Kaduna, Najeriya. Farko godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wata'ala, wanda ya halicci ɗan Adam ya kuma ɗora shi ga tafarkin da matuƙar ya bi zai samu tsira duniya shi da lahira. Watan Zulhijja yana cikin watanni masu albarka, kuma a cikinsa akwai kwanuka guda 10 wanda Allah Subhanahu wata'ala ya rantsuwa da su saboda ƙimarsu da muhimmancinsu. A cikin Alkur'ani Allah Subhanahu wata'ala ya gaya mana: "Wal fajar wa layalil ashar." Allah ya rantse da keto alfijar tun daga lokacin wannan kwanaki farkon watan. Allah ya rantsuwa da wannan alfijir na wannan watan mai albarka, watan Zulhijja, wanda yana cikin watanni masu albarka, watan da ke ɗauke da abubuwa masu kima da daraja bisa ga abin da ya shahi musulmi da musulunci, watan da a cikinsa ake gabatar da farali ɗaya daga cikin farillai guda biyar, shine aikin hajji. A cikin wannan wata akwai yini guda ɗaya wanda a cikinsa aka kammala wannan addini, shine ranar Arfa. "Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atamamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina." A cikin wannan wata akwai abin da ya faru wanda zai zamo alhini ga kowane musulmi na duniya tsakanin Annabi Ibrahim da ɗansa Ismaila. A lokacin da Annabi Ibrahim ya kwanta da daddare, ya yi mafalki cewa bayan sun gama gina masallacin Ka'aba, ya kwanta da daddare sai mafalki cewa an nuna masa a cikin bacci zai yanka ɗansa Ismaila. Lokacin da aka waye gari ya tashi a cikin damuwa, ɗansa shi kaɗai ne da shi suke kai da kawowa na gina wannan ɗaki, amma kuma an nuna mai cewa yanka ɗan. Kuma mahalkin annabawa gaskiya ne, don haka ma Allah ya ce haƙiƙa mahalkinka Ibrahima gaskiya ne. A lokacin da ya kira ɗan ya gaya masa da cewa, ya kai ɗana, na yi mafalki zan yanka ka. Ɗan bai yi musu bai ce, ya baba, ka aikata abin da Allah umarce ka, za ka same ni cikin mutane na kirki. Amma lokacin da za ka yanka ni baba, ka kwantar da ni. Bayan ka kwantar da ni, ka ɗaura ƙafafu da kuma hannaye, ka ruhe mini fuska. Dalilin ɗaura ƙafafun ba don raki ba ne, kada in yi shure-shure jini ya ɓata jikinka. Rufe mini fuska shi ma ba don raki ba ne, domin kada ka kallace ni tausayi ya kama ka, bisa ga umarnin Ubangiji. A lokacin da ya kwantar da ɗan zai yanka shi, Allah madaukin sarki a cikin wannan lokacin ya turo mala'ika ɗauke da wata dabba, wadda malaman tafsiri sun faɗe ta, wasu suka ce rago ne, wasu suka ce dabba, suka tsaya a haka. Shi yasa ma ta zamo sunna tabbatacciya ga fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda aka tabbatar da lokacin da ya yanka raguna ne guda biyu, amma lokacin hadaya ya yanka raƙumi ɗai-ɗai guda 63, guda 100 ne, amma sauran sai ya ce Ali bin Abi Talib ya ƙarasa. Daga nan ne aka samu wakilci, kana iya sawa a yi maka. Wannan duka a cikin waɗannan kwanaki masu albarka. A cikin waɗannan kwanaki duka musulmin duniya suka karɓa kiran Annabi Ibrahim, domin Allah ne ya ce wa azzin fin nasi bil hajji ya atuka rijala, ka sanar da mutane game da aikin hajji, za su zo da ƙafafunsu, wasu za su zo a saman dawakai, wasu za su zo a saman raƙuma. Don me? Domin su halicci ibada ta Ubangiji. A cikin dai wannan watan, a nan ne musulmin duniya suke haɗuwa a wani guda, su zo a gari guda, shine a garin Ka'aba. Bayan an kwana 8 a cikin wannan wata, akan hita a je wani wuri da ake kiransa Mina, a zauna a ciki ake ambaton Ubangiji: labbaika Allahumma labbaika, Allahu akbar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Za a yi ta addu'o'i: rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Duka wannan addu'o'i su ake a wannan wurin. Za a yi ni ɗaya a kwana, da sassafe a tashi, sannan a fita a nufi wani wuri da ake kiransa Arfa, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da duk wanda bai yi tsayo Arfa ba bai da hajji. A lokacin nan musulmi za su haɗu kala ɗaya, tufafinsu kala ɗaya.
Abinda suke faɗi duka ambatonsu guda ɗaya shine Allah. Za su tsaya su yini a wannan gurin. Bayan sun yini, akwai wani wuri da ake kiransa Masjidin Namira. A lokacin za su tsaya a yi sallah azahar da la'asar tare da su, suna ambaton Ubangiji. A lokacin za ka ga mutane gabaki ɗaya sun ɗaga kai sama, hannayensu sama. A lokacin mala'iku sun taru a wannan gurin, domin ba a taɓa samun wurin da mala'iku suke halatta ba gabaki ɗayansu sai a wannan wurin. Bayan liman ya gama huɗuba, an yi addu'o'i, an yi sallah azahar, an haɗa da la'asar, jira ake rana ta faɗi. Duka ana nan a cikin filin Arfa, wanda kuma aka tabbatar da cewa tsayuwar a gurin mala'iku suna halatta gurin. Duk abin da bayan roƙa za a kankare masa zunubi. A lokacin waɗanda ba su je aikin hajji ba, ana umartar su ne su yi azumi, saboda sunna ce mai ƙarfi. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya tabbatar da cewa duk mutumin da ya azumci ranar Arfa yana da lada na kwatankacin shekara 2, ma'ana duk laifin da ya na shekara 2 Allah ya kankare masa shekarar da ta shuɗe da shekarar da aka fuskanta ta dalilin yin wannan azumin. Mafi yawa sauran azumi akan ce an kankare zunubin shekara 1 ne, amma wannan shi an kankare zunubin shekara 2. Me dalili? Halartar da dukkan gabaki ɗaya mala'iku suka yi a wannan yini, yin da manzon Allah ya huɗu da bai ƙara yi ba har Allah ya karɓi ransa, wanda ya faɗi kowane irin abu na addini ɗaya bayan ɗaya kamar yadda aya ta sauka na kammaluwar addini, duka dai a cikin waɗannan kwanaki guda 10. Wannan yini kuma mai alfarma shine yinin Arfa. Wanda ke can filin Arfa shi kaɗai ne ba zai azumi ba, saboda an ba shi dama ya shagaltu da yawaita kabarbari. Daga cikin matayen manzon Allah an zo ana magana cewa ko annabi ya azumi a ranar Arfa, sai ta ce bari in tabbatar muku da cewa ya yi koko bai yi ba. Sai ta ɗauki madara a cikin ƙwarya ta aika masa, sai aka ga annabi ya sha gaban dukkan waɗanda suka halarci wannan gurin. Ta dalilin haka sai aka ce wanda ya je filin Arfa shi ba zai azumi ba, amma wanda ke gida ana buƙatar ya azumi. Daga cikin wannan ibadat, idan har aka dawo, to za a zo wani wuri da ake kiransa Masjidil Mash'aril Haram, wanda Qur'ani ya magana akan wannan gurin cewa ku ambaci sunan Ubangiji kamar yadda kuke ambaton iyayenku ko kuma fiye da yadda kuke ambaton iyayenku. Daga cikin akwai masu cewa ya Ubangiji ka ba mu a nan duniya, amma saboda mummuna aikinsu in sun dawo gida Allah ya ce ba su da rabo a ranar lahira. Daga cikinsu akwai masu cewa ya Ubangiji ka ba mu mai kyau a nan, sannan duniya ka sake ba mu mai kyau, lahira ka ba mu mai kyau. Waɗannan mutane su ne waɗanda Allah yake karɓar ibadarsu, su ne waɗanda suka dawo gida kamar sun dawo ranar da mahaifiyarsu ta haife su. Duka dai a cikin waɗannan kwanaki guda 10. A lokacin ne bayan an kwana Muzdalifa, to za a tashi daga Muzdalifa a tsintsi duwatsu. Waɗanda ke da uzuri ba sai sun kwana ba, irin tsofaffi da kuma mata masu nauyin jiki, su an ba su dama su tahi da wuri ba sai sun kwana ba a gurin, domin tunanin tahiyar da a tsakanin Muzdalifa zuwa filin Mina da kuma inda za a je jamra. A lokacin ne za a zo a fara jifar jamra ta farko, a lokacin da Annabi Ibrahim yake jifa shedan a lokacin da yake biye da shi. A nan ne za a jefi jamra ta farko, ba an jefe ta da duwatsu guda bakwai, sannan kuma a yi kabarbarin da ya kamata. To a lokacin duk wanda yake da harami a jikinsa to sai ya dawo. Kuma akwai wani abin da zai duka a cikin mahimmancin waɗannan kwanaki shine zai fara yin aski. Bayan ya aski zai je ya kwantar da dabba sai ya je ya yanka, idan yana tare da dabba a lokacin da watakila ya kirani ne, in kuma ya tamattu'i ne dama ya riga ya yanka. To a lokacin akwai dabbobi guda takwas waɗanda Allah ya faɗi ya magana a kansu, wanda su ne suka halatta a yi hadaya kuma su ne suka halatta a yi layya. Akwai raƙumi da raƙuma guda biyu kenan, akwai sa da sanuwa guda biyu kenan, sannan akwai rago da tunkiya guda biyu kenan, sannan akwai akuya da bunsuru guda biyu kenan. Daga cikin abin da ake na hadaya, dole sai ragon, watan raƙumin sai ya kai shekara guda 4 zuwa ta 5, shine cancanta a yi hadaya da shi. Sannan in sanuwa ce wadda ta cika shekara 3 daidai, ita ce ta halatta a yi hadaya da ita. Rago kuwa ko da ɗan wata 6 ne ana iya hadaya da shi, ana iya layya da shi. Haka nan akuya ita sai ta shekara 1, ko kuma bansuru sai ya shekara 1. Amma rago ne kaɗai da tunkiya suka samu sauƙin wata 6 ko shekara 1 ko wata 8, duk ana iya yanka su. To daga cikin ɓangaren layya an yi sa a yanka rago domin shine sunna fiyayya ta manzon Allah, kuma ita ce sunnar da aka fanshi Isma'ila. Amma a hadaya ana so a yanka Raƙumi ne ko kuma sanuwa a ɓangaren hadaya. Imamu Shafi'i yana cewa ko alayya ana so a yanka babbar dabba, domin Allah ya ce a ciyar da mabukaci da kuma wanda yake bai roƙa ba. Sunan ya nuna kenan ana iya da babbar dabba, amma da sharaɗin shekarunta su kai da yawa. Kuma akwai abin da ake so a kiyaye: ba a yi da mai karayyen ƙaho, musamman ƙahon yana jini. Ba a yi da gurguwa wadda take gurguwarta ta bayyana. Ba a yi da mai ido ɗaya. Ba a yi da mai yankakken kunne ko kuma mai gutsarzaren kunne. Ba a yi da wadda aka gutsire mata bundi daga cikin dabbobin layya. Sannan kuma ana buƙatar shi mai layyar ya haɗa iyalansa. Amma kuma muna kira ga masu hali, maimakon yadda ake birge mata da atamfa mai tsada da leshi mai tsada, in son samu ne kowace a sai mata ragonta, ita ma ta yanka da kanta. Sannan muna kira ga mata waɗanda suke hawan manya-manyan motoci, maimakon su ƙi layya, dole ne sunna ce mai ƙarfi, sunnar babanmu Annabi Ibrahim, sunnar Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka maimakon a ce ka birge matarka da atamfa ta 200,000 ko kuma leshi na 200,000, to gara ka birge ta da ƙaton rago, ita ma ta yanka. ‘Ya'yanka ma in kana da dama ka ba su dama su yanka, domin duka ruwaya ta zo, hatta da wanda ke cikin ciki wasu malamai sun ce ana iya masa yanka. So inda za a yi haka, talaka da an tausaya musu. So wannan ɓangaren layya kenan. Sannan kuma ana so wanda zai yi layya, idan za a je masallacin Idi, da wanda zai yi layya da wanda ba zai yi layya ba, a sallah babba ana son a kame baki. Idan aka dawo gida kowa ya ci abincinsa, amma shi wanda ya yi layya to ana buƙatar ya jira a yanka dabbar, sannan a cire wani abu daga ciki, sannan a dafa masa, sannan ya ci, daga baya ya ci gaba da cin abincinsa. Sannan akwai kuskure da masu layya suke yi na ɗaukar fata sallami mai aiki, ko su ɗebi wani yanki su sallami mai aiki. Wannan duk wanda ya haka bai da layya. Ko kuma a ɗauki fata a ba yaran gida a ce su je su saida, shi ma wannan shari'a ba ta yadda ba. Duk wanda ya haka bai da layya. Sannan sunna ce ta fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'idata kuma shine duk wanda ya yanka dabbarsa, musamman ake so ya samu ƙatuwa ya yanka, za ta yi mai shaida ranar tashin alkiyama. Kada mutane su ɗauka cewa naman da jini shi ke zuwa gurin Allah, ba shi ba ne. Tsoron Allah da kuka yi da gwargwadon abin da kuka yanka na layya. Da yawa akwai wanda sai sun cilasta ma kansu su ce sai sun sai ta 100,000 kaza. Abin da Allah sauwaƙe maka, ko da ɗan bunsuru ne ka yanka, ladar za ta je maka. Kamar kuma yadda ka je mun faɗa, da yawa akwai waɗanda ya kamata su haɗa matayensu ne su ba su dabbobin su yanka da kansu, amma saboda suna tunanin cewa bari su tara su ga baki ɗaya su yanka dabba ɗaya ko dabba biyu. Wannan ya kamata su cire wannan tunani. Yana da kyau ladar ta yawa a cikin gida. A ce a cikin gida watakila mutum 10 ne kuma dukkansu sun yanka, to kaga babu yanda za a yi makwabta ba za su samu ba. Amma in guda ɗaya ka yanka, kuma kana da halin ka yanka 10 ka ba duka iyalanka, sai ka yanka guda ɗaya, ka yi, amma kuma ladar da ake so a samu ka rage ta. Domin dabbar da ka yanka ranar tashin alkiyama, in aka zo maka da siffarta kuma aka ce kai kaɗai za ka yi amfani da ita, ba za ka so haka ba. Don haka ya kamata ka haɗa da iyalanka, ya zama kowanne yana riƙe da tashi. Yin hakan shine fa'ida. Sannan kuma an tabbatar da fa'idar ta saboda bin sunna ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma kana iya canyewa kai kaɗai, kuma kana iya kasawa uku: ka ba da kashi ɗaya, sannan ka ci kashi ɗaya, sannan ka aje kashi ɗaya. Kana iya kasa kashi biyu, ka ba da kashi ɗaya, ka canye kashi ɗaya. Kana iya riƙewa duka ga baki ɗaya. Amma a yanayin da muke ciki yanzu, kamar yadda Allah ya ce a ciyar da mabukaci, kowa ya sani a halin da muke ciki yanzu mabukatan su ne suka yi masu su yawa. Don haka ya kamata a tallafa musu a kuma kai inda ya kamata a kai. Wannan shine shari'a. Akwai kuskure mai yawa, mafi yawa za ka ga wasu wajen ma naman watan ɗaya da wajen cefane suna kashe kuɗin da ya kamata su je su sai dabba ko da ta 40,000 ne, sai kaga sun ja da batun kahin dabbar ta yi tsada. Suna da dama sai haka, amma sai su ƙi. Alhali kuma shari'a ta ba da dama cewa wanda ma bai da aure, idan sun haɗu su bakwai, suna iya haɗa kuɗaɗe don su sai sanuwa. Idan suka sai wannan sanuwar, kowanne ya ɗebi kasonsa, kuma layyar ta yi. Mutane 10 suna iya haɗa kuɗi don su sai raƙumi, wanda kuma in suka yanka za su iya raba nama tsakaninsu, kuma sun yi layya. Ashe yin hakan shine mafi a'ala ga mutanen da za su riƙe aljihu. Ka ga mutum ya ɗinka riga ta kusan 50,000, amma ya kasa sayan dabba ko da bunsuru ne na 40,000.
Wanda kuma sai ya ce bai da, wannan kuskure ne, rashin gode ma ni'imar Ubangiji ne. Alamar rashin gode ma ni'imar Ubangiji, Allah ya faɗa: "La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid." Matukar kuna gode mini ta hanyar yin aiki da abin da na baku, to haƙiƙa ni kuma zan ƙara muku. Lokacin da kuka bitilce mini, ni kuma zan jefa ku cikin bala'i. Na farko dama waɗannan kwanaki kwanaki ne na ibada da yawaita kabarbari. Don haka duk wanda zai je aikin hajji ya kamata a ce duk kabarbarin da ake a Mina shi ma a ce ana yi da shi tun kafin ranar tarwiya, shine rana ta 8. Duk kabarbarin da ake da karanta Alkur'ani da azumin da ya kamata ya a cikin waɗannan kwanukan guda 10, wataƙila kwana 4 suka rage ko kwana 5, to mutum yana iya jera ma kwana 5 yana azumi, yana iya yin kwana 2, yana iya yin kwana 3. Karanta Alkur'ani, taimakon gajiyayyu, duba marayu, duba makwabta waɗanda suke cikin wani irin mummunan yanayi da tausaya musu, sai musu shinkafa da sai musu wasu abubuwa. Kuɗaɗen da kai niyyar ka biya aikin hajji ba dole ba ne wata shekara ta zo ka je. Idan har Allah ya baka iko tun da kayi niyya, yanzu ka yi ƙoƙari ka ɗebi wasu daga cikin waɗannan kuɗaɗen kafin shekara ta zo, Allah yana iya riɓanya maka. Taimaki makwabta, duba waɗanda ba su da ƙarfi. An samu wani shugaba wanda yake mai tausayi daga ƙasar Siriya, ya ɗauko hanya da niyyar da zai je ya gabatar da wani aiki na ibada, daga ciki ya Allah umara ce zai je yi. Sai ya zo ya ga an jefar da wani tsuntsu wanda yake mushe ne, sai ga wasu yara sun zo sun ɗoka, sai kira su, menene ke faruwa? Suka ce ba su da abinci, shi yasa za su yi amfani da wannan mushen wannan tsuntsun. Menene ya gaya musu? Sai ce ku nuna a je a duba gidan. Da aka je aka duba gidan, ya ce ainihin guzurin da ya taho da shi rabi duka gabaki ɗaya a ɗiba a miƙa ma wa'annan bayan Allah, in ya so ko da koma ne mu koma kawai. Wannan shine mafi ala ga kowane musulmi wanda bai samu wannan aikin ibada ba. Kuma an sha samun ire-iren haka, amma ta wannan lokacin ita ce tafi tsanani, domin lokacin an sanya cutar kuma an sanya wata alama wadda alama su ne suka sani, ba mu muka san alamar ba. Babban abin da nake kira ga musulmin duniya ga baki ɗayan mu, mu sani cewa Allah subhanahu wataala don shi muke ibada, kuma za mu samu sakamakon mu a ranar tsayuwa. Daga cikin shugabanni duka kowa ya adalci a cikin shugabancinsa. Malamai kowa ya ji tsoron Ubangiji. 'Yan kasuwa a tausaya ma waɗanda ba su da ƙarfi. Makwabta a duba a gani, daga cikin makwabta akwai wanda bai kai ka ba, ka duba shi ka tallafa masa. A lura da gidajen marayu, a kuma yi abin da ya kamata a yi akan wannan ƙasar. Ƙasarmu tana buƙatar addu'a. Babu abin da muke buƙata a yanzu irin addu'a, domin jagoranci da yake muke tare da shi jagoranci ne mafi yawa dukkansu kowa yana buƙatar abin da zuciyar shi take so, ba abin da Allah ke so ba, abin da al'ummar da suka zaɓe su ba suke so. Don haka muna roƙo Ubangiji subhanahu wata'ala ya zauna da ƙasarmu Najeriya, musamman yankinmu na arewa, domin shi ne babban yankin da ya kamata a ce a kai kuka ga Allah, domin musiba da bala'i da kunci da talauci babu abin da babu a yankin arewa. Wannan ita ce babban saƙona ga al'umma, mu dage hatta da na nesa gare mu su samu addu'a, domin a ƙa'ida musulmi ya kamata ya binciki halin musulmi ɗan uwansa ga duk irin halin da yake ciki domin ya tausaya masa. Allah ka tausaya mana 'yan Najeriya, Allah ka tausaya mana 'yan Najeriya, Allah ka tausaya mana 'yan Najeriya da sauran ƙasashen da ke makwabtaka da mu waɗanda ba sa cikin kwanciyar hankali. Allah ka tausaya mana gabaki ɗaya yankin arewa. Allah ka tausaya mana yankin arewa bisa ga musibar da muke fama da ita. Allah ka kawo mana ƙarshen.
Masha Allah, kun kalli shiri na musamman daga bakin Malam Umar Hashim Kwanar Mai Shayi wanda ni Suleiman M Kira na kawo muku daga Kaduna, Najeriya. Bisalam.